In the law. And as well, there are issues of the popular Auren Zaurawa that as you are aware, it is a grandchild of our mentor, His Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. And that one is even so spiritual because we are trying to reduce the societal menace associated with living female or rather women that are supposed to go into their matrimonial home, but because of one reason or the other, or because of lack of having good money, they could not even get to get married. That is why in his own wisdom, since his time, he introduced this Auren Zaurawa, so that spiritually he will cleansing the society, will make the women, those that are eligible to go into their matrimonial home, to be in their matrimonial home, so that they will have a very good family and they will settle down. And economically, will also empower them after the marriage so that they will start having one or two things to do in their homes that will give them a sort of income while they are living in their matrimonial houses. So there are a lot of things, as we have highlighted there in the document, that this government intends to do in this budget. So that is it.
A mai girma shugaban kasafin kuɗi, ka gabatar da rahoto akan kwale kasafin kuɗin shekarar 2023 wanda gwamna Abba Kabir Yusuf ya turo wa zauren majalisa. Kowane aji da wani aji za a kashe waɗannan kuɗaɗen?
To, alhamdulillah, kamar yadda kuka ji a zo a cikin zauren majalisa mun gabatar da rahoto na kware-kwaren kasafin kuɗi da aka kawo ga majalisa ranar 25 ga watan Satumba. Mai girma gwamna ya ɗauko da saƙo, yana buƙatar majalisa ta sahale masa, ta ba shi dama ko izini na ya kashe waɗannan kuɗaɗe. Adadin wannan kuɗaɗe sun kai naira biliyan 58 da miliyan 191 da dubu 535 da naira 18 da kobo 12. Wannan adadin kuɗi, in muka ɗauke shi muka haɗa shi da kasafin kuɗinmu na shekara tun daga farkon Januwari, wanda wannan lokaci mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya wannan budget, ya kai adadin biliyan 268 da miliyan 197 da 700 da dubu 731. To, lallai kun sani duk gwamnatin da ta zo za ta zo da su irin tsare-tsarenta, musamman wanda ta gabatar wa al'umma lokacin take yaƙin neman zaɓe. Daga cewa ta shigar da su ciki, ta kuma yi aikin domin mutane su wadata da cewa alƙawarin da aka ɗauka musu an sauke. So a cikin wannan kuɗaɗe, in ka haɗa wannan kuɗi na biliyan 268 da ɗoriya, ka ɗora wannan biliyan 58 da ya ƙaru, zai baka adadin kuɗin gaba ɗaya na yanzu na kasafin kuɗin jihar Kano daga yau ɗin nan ya canja ya koma naira biliyan 326 da naira miliyan 389 da naira dubu 266 da naira 18 da kobo 12. Su waɗannan kuɗaɗe, kamar yadda kuka sani, wanda aka ƙaro domin a sami izini a sahale a ba da amincewar gida ga gwamna. Shi wannan kuɗi ya samu ne sakamakon janye tallafin man fetur da aka yi a ƙasa, wanda dalilin janye wannan tallafi ya sa a gwamnatoci tun daga matakin gwamnatin tarayya zuwa gwamnatocin jihohi zuwa ƙananan hukumomi sun samu ƙarin kuɗin da yake shigo musu daga asusun gwamnatin tarayya wanda ake rabawa duk wata. Wannan kuɗaɗe ya sa sun ƙaru, saboda haka su ƙaruwar da suka yi ɗin akwai lissafin sai ya hau. To tun da lissafin zai hau, to adadin nawa ne suka shigo wanda ba sa cikin lissafin da da aka ba da izini ko aka ba da sahalewa? To shi ne ake kawo irin wannan ƙididdigar ake gabatar da ita saboda wannan ƙaruwar arziki da aka samu ko kuma ƙaruwar kuɗi da aka samu, don su ma wannan kuɗi a kawo su gaban majalisa a kuma ba su sahalewa don gwamnati ta ci gaba da kashe su domin yi wa ayyuka na raya ƙasa. Kamar yadda kuka sani, majalisa ce kaɗai take da izini ta ba da sahalewarta na a kashe kuɗaɗe ko da ko kobo ne ya shigo aljihun hukuma.
Ba wani mutum da ya isa ya kashe shi, kowanne iri ne a wata hukuma, sai ta sahalewar majalisa ta yadda a kashe su sannan ake kira. To shi sa dalilin da yasa aka kawo wannan adadin kuɗi kenan domin a ba da sahalewa. A cikin kuɗin, kamar yadda na faɗa, akwai wannan ƙarin kuɗi da aka samu domin sakamakon tallafin man fetur da aka janye. Akwai ƙarin kuɗin shiga na cikin gida wanda ake karɓa na revenue a hannun kamfanoni da dukkan wuraren da ya kamata a karɓi haraji, shi ma ya ƙaru tun daga shigowar mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf wannan mulki. An samu ƙaruwa ta wannan abubuwan, domin kamar da kuka sani, gwamnati ta mai da hankali ƙwarai da gaske wajen ganin cewa duk wanda ya kamata ya biya haraji ya biya. Duk da cewa ma ita gwamnatin cikin Allah cikin ikonsa ta yi wani abu na bajinta, kuma ta yi wani abu wanda muke alfahari da shi, inda ta sahale wa duk wanda sana'arsa ba ta wuce 30,000 ba, aka ɗauke masa biyan haraji. Amma duk da haka mun sami ƙaruwar revenue saboda gwamnati ta mai da hankali kan wannan harazai a biya su. Kuma shi haraji a duk inda ka sani a duniya shine ran ƙasa, shi da shi ake raya ƙasa. Dukkan mu mun sani, in babu kuɗin shiga, babu kuɗin haraji, babu abin gwamnati zai tafi. Ko da tsaron nan da muke ta fama da shi yana da wani wanda sai kana da kuɗin da za ka iya riƙe ma'aikatan, sai kayan aiki da sauran sauransu. So irin wa'annan abubuwan su ne abin da yake akwai. Sannan a ciki kuma akwai naira biliyan 5 waɗanda su kuma an ba da su ne daga gwamnatin tarayya kan a sai kayayyakin da za a sassautawa al'umma kuncin da suka shiga na yau da gobe sakamakon janye wancan tallafin man fetur. Wannan biliyan 5 5 da aka ba kowace jiha ta Najeriya, an ba ta wannan biliyan 5 a kan biliyan 2 wannan tallafi ne gwamnatin tarayya ta ga kamata ba kowa. Biliyan 3 kuma rance ne wanda daga baya za su fitar da salon yadda za su biya bashin wannan. Amma dukansu dai an ba da su akan zummar a sayi kayayyakin tallafi wanda za a tallafa al'umma saboda raɗaɗin rayuwa da aka shiga mai tsanani sakamakon janye tallafin man fetur. Wanda kuma dukkan ku shaida ne, wannan kuɗaɗe sun kasance sun shiga asusun gwamnatin jihar Kano, kuma an sai kayayyaki irin waɗannan da su, kuma an raba mutane a duk kowane loko da saƙo na jihar Kano. So wannan shine abin da yake akwai. Kuma insha Allah ta'ala gwamnatin jihar Kano, kamar ta ɗauko waɗannan ƙudure-ƙudure da muradai na al'ummata kan yadda za ta kyautata abubuwa, ta mai da hankalin wannan ƙarin kuɗi da akan wasu ɓangarori da suka shafi ilimi, wanda kamar da kuka sani akwai yaranmu wanda muke tura ƙasashen waje su ƙaro ilimi ko kuma su yi ilimi mai zurfi daga digiri na farko zuwa digiri na biyu ko na uku. Duk muna samun irin su, kuma wanda yaran nan suna zuwa suna yin hazaƙa ƙwarai da gaske, suna dawo mana kuma da sakamako mai kyau, wanda duk mun ga alherinsa, mun ga yadda suka bazama cikin ƙasar Najeriya nan da ƙasashen waje, suna koyarwa a jami'o'i, suna bincike a wasu cibiyoyi na duniya na ƙara ilimi a duniya. Saboda duk yaran nan mun ga fa'idarsu, mun ga tasirinsu, kuma da yawansu 'ya'yan talakawa ne, ba 'ya'yan wasu mutane wanda za ka ce sun kai ga wani mataki sun san muhimmancin abubuwa da ake yi na zamani. 'Ya'yan talakawa ne su ma aka kai su su mora, su gani, su sani, su daɗa samun wayewa, kuma su daɗa samun sabon ilimi. Wannan Allah ya ba mutum aiki ma daga can, ba mu da wani condition a wannan gwamnati. Ka je ka yi aiki, alfaharinmu mutumin Kano ne a wurin, alfaharinmu yaronmu ne, ɗanmu ne, shine ya suna ya shura a duniya akan wani irin tsari na bincike ko na karatu. So muna da wannan, muna da harkokin lafiya a ciki, inda kuma manyan asibitocinmu da suke buƙatar gyare-gyare, kamar da kuka sani, ga asibitoci nan kamar a cikin birnin Kano, asibitin Murtala, asibitin Hasiya Bayero, wanda shi da an condemning ɗinsa ma, an rufe shi, babu wani abu a wurin, an kwashe komai da komai, an ma mallaka wa wani mutum shi. Amma daga baya an zo wani ta karɓi kayanta, ta gyara wurin, ta sa kayan aiki, kuma yanzu yara tunda asibitin su ne ana ta kai su suna karɓar magani kyauta a wannan wuri, ana ba su kulawa ta gaskiya, an sa kuma ƙwararrun likitoci. Asibitin Murtala an ba shi serious facelift da abubuwan da ya kamata a saka an saka. Akwai kayayyaki waɗanda suke na ainihin aiki na zamani wanda da su Za mu sai daga wannan kasafin kuɗi da za a sai wasu daga cikin irin kayayyakin wanda suka lalace, za a gyara muhallin da likitocin suke zaune na aikin ita ƙwaryar asibitin, ana ta faman gyara su da sauran asibitoci duk da suke cikin wannan. Na akwai shiri na ba da lafiya kyauta ga mata masu juna biyu da ƙananan yara. Shi ma an sani kyauta ake yanzu a jihar Kano, kuma aikin yana ci gaba, yana samun tagomashi, yana samun sa albarka daga al'umma. So da irin da wa'annan abubuwa da yawa, ga kuma harkar tituna da muke da su birni da ƙauye da karkara, duka ana ta buƙatar titunan nan. Kamar da kuka sani, kusan 95% na motions da muke a gidan nan titi ne. Sai ka ga motion ɗin titi uku, huɗu kafin ka samu motion ɗin ruwa ɗaya ko motion ɗin makaranta ɗaya. Saboda haka wannan buƙata ta tituna birni da ƙauye tana da. Saboda shi sa gwamnati ta dawo da hankalin cewa dole ne a raya harkar tituna birni da karkara domin a samu sauƙin sufuri, a samu sauƙin gudanar da kasuwanci domin haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Saboda haka a wannan tsarin ma, kamar yadda aka san birnin Kano babban birni ne makasau wanda ya tumbatsa, wanda duk duniya yana cikin rukunin manyan biranen da ake ce musu mega cities. Dole za ka samu matsala ta cunkoso, dole za ka samu matsala ta zirga-zirga. Bisa haka, bisa wannan yasa mai girma gwamna ya ga dacewar a sake yin titin sama, gadar sama da kuma gadar ƙarƙashin ƙasa a junction ɗin Ɗan Agundi domin ya rage cunkoso da matsatsi da ake fama da shi lokacin da ake shiga ko fita garin Kano. Haka kuma aka ga dacewar yin gadar sama a Tal'udu domin nan ma a sake samun sauƙin zirga-zirga da ke kan wannan layi da zai tafi da kai ko Kabuga, ko zai tafi da kai Gwammaja gidan Aminu Kano, ko zai tafi da kai Gadon Ƙaya, ko zai tafi da kai cikin gari ka koma ta Sani Mai Nage, ta Ɗandago, ka je har gidan Shatima. Wannan wuri yana da muhimmanci saboda kusan kunshin makarantun mu da muke da su, manyan makarantun mu na neman ilimi a wannan shiyar suke. So dole traffic ɗin wurin yake da nauyi, kuma muke da buƙatar a yi wannan abu don a rage wannan cunkoso, ɗalibai su samu sukunin zuwa makaranta a kan lokaci, su samu sukunin a yin karatun su cikin sauƙi ba tare da sun makara ba. Saboda haka dukkan kusan makarantun da suke Kano manya, ka ɗauki Poly, ka ɗauki Legal, ka ɗauki private university ta Khalifa Isyaku Rabiu, ka ɗauki FCE, ka ɗauki BUK Old Site, ka ɗauki BUK New Site, ka ɗauki Northwest University, duk suna wannan axis ɗin. To kuma ana samun matsaloli wani zubin fitowar yaran sai su zo a makale, go-slow makale, kuma su rasa wani ɓangare na darasinsu ko kuma su samu matsala a karatunsu. To saboda haka wannan gada tana da fa'ida ƙwarai da gaske a wajen musamman ɗalibai wanda suke fita da safe wanda cunkoson hanya na shigowa daga yammacin Kano shi ya gwarza abin da kai har Funtuwa, ta nan suke shigowa.
Muna godiya, Chairman.